Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah wannan shine tafsirinmu na farko cikin suratul Fatiha cikin wannan Alkur'ani mai girma insha Allah. A kamar yadda aka sani, suratul Fatiha sura ce makkiya wadda aka saukar da ita a garin Makka. An fahimta ko? A insha Allah za ku ji wannan suran tana magana akan abin da ya shafi tauhidi. Yawanci ayoyin Alkur'ani, ko mu ce surorin Alkur'ani gaba ɗaya, suna magana ne akan tauhidi. An fahimta ko? Saboda yawanci lokacin da aka zo aka tarar da mutane mushrikai, to yawanci ayoyin Makka ma tana ta yakan mushrikai ne, tana yi musu wa'azi da su bar shirka su dawo su bi Allah. An fahimta ko? To shi yasa lokacin da aka ta magana akan su qul ya ayyuhal kafirun, wannan Allah maɗaukakin sarki yana ta magana ne akan waɗannan kafiran Makka. Bayan manzo Allah sallallahu ya dawo Madina, lokacin su kuma sun yi imani, to sai ka ji Allah yana sauko da ya ayyuhal lazina amanu, shi kuma wannan ayoyi ne na Madina. An fahimta ko? Saboda mutanen Madina su sun yi imani. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah maɗaukakin sarki, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ma'ana sunan Allah maɗaukakin sarki da kuka ji ya zo shi guda uku a cikin wannan bismillah ɗin. Allahu, sunan Allah, ma'ana abun bauta da gaskiya. Ar-Rahmanu kuma Allah mai rahama ce, rahama wadda ta gimshi kowa a duniya jama'a, har kafiri yana samun wannan rahama ta Ubangiji ɗin. Ruwan sama wannan rahamar Ubangiji ce, inda ya ga dama sai ya hana kafiri, to amma wannan ita ma rahama ce. An fahimta ko? Ar-Rahimu ita ce, ita ma rahama ce, amma kuma wadda Allah yakan yi ma wadda ya so. Shine, an gane ko? Ita ce wadda Allah maɗaukakin sarki ake cewa Arrahimu, majikan muminai a lahira. An gane ko? Wadda bayan Allah salihai su ne suke dacewa da wannan Arrahimu ɗin, babu waɗannan arana ɗin, babu mutanen banza, babu kowa a cikin wannan kalma ta Arrahim. An fahimta ko? Na'am. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, dukkan godiya kaf ɗinta, lillahi rabbil alamin, ga Allah maɗaukakin sarki take yi, shine ubangijin talikai, ubangijin bayi. An gane ko? Allah shine ubangijin bayi. Jami'u anwa'il muhammidi, ma'ana dukkan wata gabaki ɗaya, duk wata nau'i ta godiya ta tabbata kaf ga Allah maɗaukakin sarki. An gane ko? Na'am. To saboda haka wannan shine godiya ta tabbata, godiya ga Allah maɗaukakin sarki wadda yake shine ubangijin bayi, shine ubangijin talikai. Ar-Rahmanu, wannan Ar-Rahmanu ta maimaitu, ita ce wadda ta zo ta a farkon bismillah. Ar-Rahmanu shine kalmar rahamar Ubangiji wadda kowa yakan shiga cikinta. Ar-Rahimu ita kuma shine wadda Allah yakan ba ma waɗanda ya so ne. An gane ko? Ita ce kalmar Ar-Rahimu. Maliki yawmiddini, Allah nan shi da aka ce maka Ar-Rahmanu Ar-Rahim, sai aka ce maka Maliki yawmiddin. In baka gane waye Allah ba, idan kwakwalwanka bata kawo maka wane ne shi ba, sai aka ce maka Maliki yawmiddin shine mamallakin ranar sakamako kaf, shine mamallakin wannan ranar da kaji ana cewa za a tsaya a yi hisabi, shine mamallakin ran da za a tsaya a kai waɗansu wuta, a kai waɗansu aljanna, tare da cewa Allah shine mamallakin komi a duniya. To amma wannan rana ce mai girma, rana ce abun tsoro, rana ce wadda take mafi tashin hankali. Sai aka ce maka Maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin wannan rana na sakamako ɗin. Duk wanda yake iskancin shi, Wanda yake ganin ba zai mutu ba, to wannan ranar tana jiran shi, duk wani ɗan iska. Shi yasa da aka samu babban kafiri arne wadda ya mutu akan kafirci, wadda har yanzu yana cikin azaba, ana masa azaba tun mutuwan shi ake mai azaba, shine Fir'auna. To shi yanzu ya gane kuran shi, ya fi ka ta'addancin komi, duk iskancinka ya fi ka ta'addanci. Yau ga can shi ma ana masa azaba. Ka je ka duba, haka Alkur'ani ya tabbatar mana. Ana yi ma Fir'auna azaba kafin ya je ɗanɗana wancan wadda za a zo a yi na ranar sakamako ɗin. To shi yasa duk iskancin mutum, idan kana sa za ka mutu, ya kamata ka rage, za ka gane duniya ba wurin zama ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Saboda haka wannan ta'addanci da shi Fir'auna ya yi, sai Allah ya halakar da shi, ya nuna masa kai ba kowa ba ne, ga ruwa ta halakar da kai, cewa yi shi Allah, amma Allah sai ya tashi nuna masa kai ba komi ba ne. To shi yasa duk wani ɗan iska ko fasiki wanda yake tunanin babu mutuwa a gaban shi, to wanda ya fi ka ta'addanci da iskanci shi ma ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Kalmar maliki yaumiddini shine mamallakin wannan ranan, ranan da dukiya ba za ta yi maka amfani ba. Jama'a, ranan duk kuɗin alhajiwa ne, kuɗinka ba ta da amfani. Ranan da 'ya'ya ba za su yi maka amfani ba, ka ƙi ka yi musu tarbiyya a duniya, ka nuna ma 'ya'yanka boko shine gaba da komi, baka saka musu mahimmancin addini ba. A ranan za ka gane 'ya'yan sun zo su ba a banza, kun tafi a banza da wofi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka wannan ranan da Allah yake ce maka maliki yaumiddini, mamallakin ranan nan shine, mamallakinta shine Allah nan Ar-Rahmanu Ar-Rahimi. Ma'ana tun da an ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Idan baka gane waye ubangijin bayi, ubangijin talikai din ba, sai Allah ya sake ce maka Ar-Rahmanu shine mai rahama, wadda rahamansa gabaki ɗaya kowa yake amfana da ita a duniya, ko ka ki ko ka so, komin saɓon Allahnka kana samun wannan rahamar Ubangiji ɗin. Arrahimu kuma waɗanda suka yi muminai su ne suke samun wannan rahama ɗin wadda ba kowa yake samun ta ba. An fahimta ko? To shine Allah sake ce maka maliki yaumiddini, shine fa mamallakin wannan ranar sakamako ɗin. Duk wannan tana sake fassara maka lillahi ɗin nan, ubangijin talikai, rabbil alamin take sake fassara ma. An fahimta ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Sai Allah ya sake ce maka ar-rahmanu alal arshi stawa. Allah yana sake nuna maka wannan Allah da wanda yake ya daidaita kan al'arshinsa. An fahimta ko? Na'am. To saboda haka godiya ta tabbata ga wannan Allah din mai rahama kuma mai tausayi din, shine mamallakin ranar sakamako. Jama'a, sai ga nan wata wuri mai matuƙar mahimmanci. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sake cewa a aya ta 5, iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Allah ya ji kan malamin tauhidi a Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka. Wannan ayar jama'a sai da ta kama kwakwalen jahilai jama'a. Wannan ayan duk wani jahili ya santa a sallah, amma bai sake sanin ma'anarta ba sai da ya zamo irin karantarwar waɗannan malaman. Allah ya gafarta musu. Malam ya yi cikakkiyar tafsiri wadda ya haɗu da azzaluman shugabanni marasa tsoron Allah, waɗanda suka mayar da ayan Allah siyasa, suka fake da wannan ayan Allah suka yi siyasa, wadda suka cutar da almajiran shi, suka cutar da iyalan shi, suka cutar da abokanansa, suka cutar da shi ta hanyar mai da ayan Allah siyasa. Wallahi waɗannan mutanen ba ku tuba ba, za ku haɗu da Allah kuma za ku ɗanɗana kuɗarku a gaban Allah. Wannan ayar jama'a, iyaka na abudu, kai kaɗai muke bauta, babu wani jama'a, ba a haɗa Allah da wani ba a wannan wurin. Wa iyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimakonka, ba a neman taimakon wani annabi jama'a, ba a neman taimakon wani mala'ika, domin waɗannan haƙoƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki, ballantana wasu shehunai waliyan ƙarya, ballantana su. Ana waɗanda ake bauta musu su ne, wanda ake bauta mishi shine Allah, amma waɗannan shehunan ƙaryan marasa tsoron Allah, 'yan cuwa-cuwa, 'yan 419, ba a bautansu. An fahimta ko? Kamar da Allah shine asalin bauta, abun bauta da gaskiya, ka yi imani cewa shi kaɗai za ka bautawa. Idan ka je ka faɗuwa, kar ka kira sunan wani annabi. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, Wala amurakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Allah yake cewa ba a umurce ku ba don kun shiga musulunci ku ce za ku bauta ma wani annabi ko kuma mala'iku. To ashe ma ai abin da kuka baro a baya kafirci ne. To a ya amurkum bil kufri ba'da iz antum muslimun, yanzu za a sake umurninku da kafirci lokacin da kuke kafirai. Misali, idan ka je faɗuwa ka kira sunan Annabi Isa matsayinka na Kirista arne, yanzu kuma ka musulunta sai ka je faɗuwa ka kira sunan manzan Allah ko ka kira sunan mala'ika, shin menene bambancinka da wancan kafircin? Shine yanzu kai ma ka zama kafiri din. Shine Allah ce wala ba a umartan ku, wala amurakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban, ba a umurtan ku ku riƙe su alloli. A ya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun, ashe za a umurce ku da kafirci bayan yanzu kun zama musulmai? Muna fatan an fahimta. Saboda haka kalmar nan da Allah ya ce iyyaka na abudu, to da ya ce kai kaɗai ake bautar nan ba a bai haɗa da wani ba. Allah kuma shi ya fi ka sani, kuma manzon Allah da ke annabi ne baya ɓoye gaskiya jama'a, baya ɓoye, bai da son zuciya jama'a. Haka Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar a Alƙur'ani mai girma. Shi da ya zo sai bai ce ba a bauta ma Allah da ni ba, sai faɗi abin da Allah ya ce mishi, ku bauta ma Allah kaɗai. Iyaka na abudu jama'a, ba a bauta ma kowa sai Allah. Idan ka bauta ma wani ka zama kafiri arne jama'a, baka da bambanci da Fir'auna. Bambancin ku kawai shine Fir'auna shi ya ce shi Allah, to kai kuma ka ce wani Allah ne. An fahimta ko? Sannan matsayin ku ɗaya ne da waɗannan kafirai arnan waɗanda suke kiran Annabi Isa ɗan Allah. Sama da ƙasa kishi suke idan aka ce Allah na da ɗa. To kai ma ya kamata ka zama mai kishi, mai kaɗaitakar Allah, wadda baya shirka, wadda yake kiyaye dokokin Allah, yake bin sunnar Manzon Allah domin tarar da tsiranka a wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da kafirci. Bayan haka, iyaka na abudu, kai kaɗai muke bauta, wa iyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimakonka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisi. Shi yasa jama'a da Alƙur'ani da hadisi ba a raba su wurin hukunci jama'a, domin ta hanyar da Alƙur'ani ya zo shine hanyar Alƙur'ani an yi wahayi ne wa manzon Allah, maganar Allah ne. To haka Alƙur'ani ta tabbatar cewa manzon Allah baya faɗin son zuciyan shi. Wannan maganan jama'a ku kiyaye, manzon Allah baya faɗin son zuciyan shi. To shi yasa akan ɗauki addini duk maganar da ya fito daga bakin manzon Allah gaskiya ne. Shi yasa duk wanda bai yi imani da maganar manzon Allah guda ɗaya ba jama'a, wannan kafiri ne, arne ne. An fahimta? Ko da yana sallah, wajibi ne akan ka kai imani kaf abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Amma idan ka ce ka yi imani da Alƙur'ani ba ka yi imani da hadisi ba, to ƙarya kake, ka zamo a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ya zama ka yi imani da wani sashe ba ka yi imani da wani sashe ba. An fahimta ko? To wajibi ne akan ka kuma ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce kai kaɗai ake bautawa, kai kaɗai ne kuma ake neman taimakonka. Manzo Allah yake cewa idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, domin Allah shi ne yake amsa addu'a. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah shi ne yake amsa addu'a jama'a, ku kirayi Allah, ud'u rabbakum, ku kirayi Ubangijinku ko a wani hali kuke. Allah shi ne mai amsa addu'a. Amma idan ka kira annabi, annabi bawan Allah ne, haka Allah ya tabbatar, haka Allah ya nuna a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ta tabbata ga Allah ya saukar da littafi ma bawan shi. Waye bawan Allah? Waye bawan Allah? Shine manzon Allah. Ko aka saukar ma littafi shine dai manzon Allah din. Ba kaskanci ba ne dan an ce manzon Allah bawan Allah, shi manzon Allah yana son haka. An fahimta ko? Na'am, Allah maɗaukakin sarki datar da mu. Haka manzon Allah ya ce idan za ka yi nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Idan ka je ka za ka yi hatsari, kar ka kirayi wani shehi. Idan ka je ka za ka faɗi, kar ka kirayi wani shehi, kar ka kirayi annabi, kar hatta a lokacin da aka samu su mushrikai waɗanda suke shirka, manzon Allah yaƙansu yake, yana tabbatar musu sai sun tabbatar da kalmar la ilaha illallah. To amma a yanzu mutane da dama waɗanda ba su damu da irin waɗannan abubuwan ba, Wai sai suna ganin in an ce bai kamata ka faɗi haka wa manzon Allah ba, saboda shi bai ce kai hakan ba, kuma addini ta riga ta cika, to sai su ce a'a, manzon Allah ya fi haka. Eh, manzon Allah ya fi komai duk da kake faɗi, amma kuma abin da ake faɗa maka, abin da bai ƙara ma kanshi ba, abin da bai faɗa ma kansa ba, Allah bai faɗa masa ba, to wannan ba a hukunta shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya samun zunubi akan wannan ƙarin da kai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Ma'ana Allah madaukakin sarki, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. An gane ko? Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wace hanya ce hanya madaidaiciya? Shine aka ce siratal ladzina an'amta alaihim, ma'ana ita ce hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. Shine a nan wurin malamin ne ke cewa kan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin, su ne kaman annabawa, wa siddiqina da kuma siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihina da salihan bayi, mutanen ƙwarai. An gane ko? To saboda haka su ne waɗannan an'amta alaihim ɗin, domin Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma, ula'ikan lazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne wadda Allah ya ni'imar a gare su, minan nabiyina na daga annabawa, wa siddiqina da siddiqai, wa shuhada'i wa salihin da kuma waɗannan shuhada shahidai ɗin, wa salihina da kuma su salihai ɗin. To saboda haka gairil magdub, ma'ana hanyar da muke so Allah ka shiryar da mu, ba waɗanda kai fishi da su ba. An gane ko? Ba waɗanda kai fishi da su ba, Yahudawa. Sannan kuma wala dallin, ba kuma batattu ba. Gairil magdubi alaihim, afwan, ba waɗanda kai fishi da su ba, su ne Nasarawa. Wala dallin, ba kuma batattu ba, su ne Yahudawa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A insha Allahu wannan shine Suratul Fatiha, sura mai girma a cikin Alƙur'ani, ayoyinta 7, amma tana da nauyi, wadda ana yin addu'o'i sosai da ita, ana yawan karanta ta, tana da lada da fa'idoji jama'a. Allah Maɗaukakin sarki datar da mu. Za mu shiga cikin Suratul Baƙara insha Allah. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai kuma jin ƙai. In ba a manta ba mun yi bayani a baya. Sunan Allah guda uku ne anan. Allahu al-ma'budu bihaq, abun bauta da gaskiya. Ar-Rahmanu, shi kuma shine wadda rahamansa ta gamshi kowa a duniya. Ar-Rahimu shine takaitaccen rahama Allah yakan yi ma wadda ya so. An gane ko? Na'am. Allah ya ce alif lam mim. Waɗannan kalmomin jama'a babu fassara, duk waɗanda suke ƙoƙarin fassara kuskure ne jama'a, domin manzo Allah sallallahu bai fassara su ba, to kuskure ne kai kuma ka zo ka fassara, tun da wasu suna ta ƙoƙarin fassara su. An gane ko? Suna da waɗannan harufa ɗin wadda daga cikin su aka kalli su ɗaha, su hami, amma sai ka kalli menene Allah Maɗaukakin sarki duk abin da yake faɗi a gaban shine yawanci yana faɗin sunan littafi. Kaga kenan littafi abu ne mai girma, wannan littafi na Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya fara a nan, zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. An fahimta ko? Na'am. Kamar hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. An gane yasin wal qur'ani, sunan alqur'ani kun ji yana ta fitowa. An fahimta ko? Daha ma anzalna alaikal qur'an litashqa, alqur'an. To haka za ku ji yawanci irin waɗannan gaɓoɓin Allah yana farawa da sunan hikimomi na waɗannan na littafi ɗin. Wasu suke cewa a cikin ƙoƙarinsu shine saboda Alƙur'ani larabci ne, Larabawa suna ga duk abin da aka saukar sun sani, saboda Allah ya ƙalubalanci Larabawa, Allah ya sako waɗannan kalmomi ɗin wadda ba su san su ba, ranar lahira Allah zai fassara su. An fahimta ko? Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin Alƙur'anin la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. La raiba fihi, babu shakka, la shakka fihi. Idan kai kokwanton aya guda ɗaya kace an yi wannan ayan gaskiya ne, to kai kafiri ne jama'a. Idan dai baka yadda da ayan Alƙur'ani guda ɗaya ba kacal, to daidai yake da baka yadda da ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya ba. Shi yasa wajibi ne a kanka ka yi imani da duka ayoyin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa wallahi mu mun yi imani da Alƙur'ani, ba ma ƙaryata maganar manzon Allah.
Mun yi imani manzan Allah wahayi ne, manzan Allah an aiko shi ne da gaskiya, baya faɗin son zuciyar shi. Duk wanda ya zargi manzan Allah da ɓoye wani abu, wannan kafiri ne, arne ne jama'a. Duk wanda ya zargi manzan Allah da cewa ya yi son zuciya, wannan kafiri ne, arne ne, domin ba a taɓa samun mutumin kirki irin manzan Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki datar da mu. Saboda haka ba a shakka ko ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, sai ka yi imani kaf waɗannan ayoyin Allahn gaskiya ne. Shi yasa akwai waɗansu 'yan shi'a zindiƙai waɗanda ba su yadda wannan Alƙur'anin daidai ba ne, ma'ana akwai kuskure a cikin shi. Jama'a, duk wani ɗan shi'an da yake ganin wannan Alƙur'anin akwai kuskure a cikin shi, wannan kafiri ne, arne ne jama'a. Duk wanda bai yadda da wannan Alƙur'anin ba jama'a, wannan magana ce ta gaskiya. Yana da kyau mutane su dinga sanin waɗansu, ko da suna amsa cewa sunan musulmai ne, amma musuluncinsu bai cika ba sai har sun yarda da littafin Allah. Sannan musuluncinka bai cika ba har sai ka gaskata manzon Allah. Duk wanda ya karyata manzon Allah jama'a, bai halatta ka bi shi sallah ba, domin wannan kafiri ne, ya fifita nashi akan na manzon Allah. Shi yasa ana gane mutumin kirki ne ta hanyar fifita na manzon Allah akan duk wani shehi, duk wani malamin duniya jama'a. Shi yasa mu annabi shine namu, shi yasa muke koyi da manzon Allah jama'a. Shi yasa muke ɗage tufafinmu don manzon Allah ya ce mu ɗaga, ba don wasu ba. Waɗansu da suke zage mu jama'a, ba su muke koyi da su ba, manzon Allah muke koyi da shi. Sannan gemu da muke bari jama'a, ga ta nan take fitowa jama'a, koyi muke da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma lalatattu waɗanda kuka lalace kuke take tufafinku, kun yi asara, kun yi asara, kuke take tufafinku saboda rashin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi yasa dole ne kafin ka tabbata musulmin kirki, kafin ka tabbata cewa kai musulmin kirki ne, to wajibi ne a gare ka, wajibi ne a kanka, wajibi ne dolen ka ka gaskata manzon Allah. Kada ka karyata magana manzon Allah ko guda ɗaya. Jama'a, magana guda ɗaya fa ka karyata, ku kiyaye, magana guda ɗaya katal ka karyata na manzon Allah, wannan kai kafiri ne da sananka ka karyata ta, kai arne ne. Domin manzon Allah bai taɓa ƙarya ba jama'a, baya faɗin son zuciyar shi, haka Allah ya faɗi, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wahayi Allah yake mishi. Shi yasa idan Allah ya yi wahayi wa manzon Allah, kai ka ƙaryata jama'a, ka ƙaryata mutum biyu ne, afuwan, ka ƙaryata Allah ne da manzon shi. An gane ko? Abu biyu kai, ka ƙaryata Allah da manzon shi, shine abu biyu da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa wajibi ne a kanka ka gaskata Alƙur'ani, wajibi ne a kanka ka gaskata maganganun manzon Allah. Shi yasa waɗannan waɗanda suka fito cewa su 'yan ƙur'aniyun, ma'ana sun yi imani da ƙur'ani kaɗai, amma duk maganan da annabi ya faɗa ba su yarda da shi ba, to waɗannan kafirai ne jama'a. Bai halatta ka bi su sallah ba, domin jama'a duk cikin Alƙur'ani babu inda aka siffanta maka yadda za ka yi sallah sai a hadisi. Babu inda aka ce maka ga yadda za ka yi sallan idi, ba inda aka faɗa maka jama'a, sai ka koma maganar manzon Allah jama'a. Ba yadda aka tabbatar maka ga lokacin shan ruwa da kaza a azumi da me da falala da lada, irin yadda manzon Allah ya tabbatar a hadisi. To amma waɗannan saboda jahilci da son zuciya, wai sun yi imani da ƙur'ani, su ba su yi imani da maganar manzon Allah ba. Allah ya tsare mu da son zuciya irin nau'in 'yan ƙur'anin, 'yan mai tatsi ne, 'yan ƙalaƙato. Allah ya tsare mu daga afka waɗannan halaka ɗin. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, ai wannan littafin la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. Jama'a, ka kore duk wata shakkanka akan Alƙur'ani ko guda ɗaya, kar ka rage kowace shakka, domin wannan Alƙur'anin daga wurin manzan Allah da ya zo da ita ba, to wallahi daga wurin Allah take. Wajibi ne akan ka ka gaskata ta, kar ka yi kokonto. La raiba fihi jama'a, la shakka fihi, babu shakka a cikinta, a kiyaye. Hudan lil muttaqin, wannan Alƙur'ani din shiriya ce ga masu takawa. Hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu takawa. Su wane ne al muttaqina? Su ne allazina yu'minuna bil gaibi, sun yi imani da abin da ba su gani ba. An gane ko? Sun yi imani cewa akwai tashin alkiyama, amma kuma tashin alkiyaman ta zo ba ta zo ta ba. An gane, shine algai.
Abin da ba su gani ba amma sun yi imani, su ne masu tsoron Allah. Sannan shi kanshi Allah sun yi imani da shi amma ba su ga Allah ba. An gane ko? To su ne almuttaquna. Shi yasa da aka ji Allah madaukakin sarki yana cewa wasu abubuwan idan kun yi su, wala Allah za ku kasance a cikin masu takawa. Yanzu misali, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumin watan Ramadana, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta a waɗanda suka gabata gare ku, la'allakum tattaquna. Allah ya ce an yi hakan ne don ku samu takawa. An fahimta ko? Saboda haka kagan an yi haka, wala Allah ku samu. Dama wa yake bada takawan? Allah. To wala Allah za ku samu kenan. To wala Allah Allah kuma kai tsaye da ku samu ne, tunda shine mai yi. An fahimta ko? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sana walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaquna. Ayi qisasi, wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya sata a mai hukuncin shi, la'allakum tattaquna. Allah ya ce ya ulil albab, ya kuma abota hankali, in kuka yi haka wala Allah ku samu takawa kenan, za ku samu din. An fahimta ko? Domin yanzu in kana azumi zaka dinga sake jin tsoron Allah. Zaka kowa mutumin kirki yake zama jama'a aka shiga azumi. Zaka kalle shi a masallaci, zaka gama masallaci ta ce wurin baccin shi jama'a. Ko mutuwa za ta zo yana ganin kawai Allah nan Allah ne jama'a. Allah madaukakin sarki da da mu. La'allakum tattaquna, wa la'alla ku kasance a cikin wannan masu takawa din. Sannan waɗannan bayan da suka yi imani da gaibi din, wa yuqimuna salata, sun tsayar da sallah. Tsayar da sallah irin nawa? Irin na manzon Allah. A ina za a samu yadda ake sallah? Dole sai mun koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a cikin Alkur'ani kun ji inda Allah maɗaukakin sarki ya kawo cewa ga yadda za ka yi kabbaran harma? 'Yan ƙur'aniyin, ku ba mu amsa. Waɗanda kuke cewa kun yi imani da Ƙur'ani ba ku yi imani da hadisi ba. A cikin Alkur'ani akwai inda Allah ya faɗa ga yadda za ka yi tsayuwa ka yi sallah? Ko tsayuwa kuke kawai a sallah ku tafi? Ku ba mu yanda ruku'u ta zo da abin da ake faɗi da zaman tahiya da ya duk ku kawo mana shi a ƙur'anance, tunda ku iya abin da kuka yi imani da shi Ƙur'ani kenan. Kuma Ƙur'ani ne ta tabbatar muku cewa menene? Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma'ana ga manzon Allah ya zo muku, abin da ya zo da shi ku bi shi. To shi ya zo da shi din ba za ku bi ba? Allah ya tsare mu da jahilci da son zuciya. Allah ka ɗaura mu akan daidai, Allah ka tsare mu da ɓata, Allah ka tsare mu da halaka. Bayan haka sai Allah yake cewa sun tsere da sallah. Sallan nan jama'a irin ta manzan Allah ne. In kai sallah ba irin na manzan Allah ba, baka da lada jama'a. Shi yasa ake so hatta tsayuwanka na sallah, je ka malami ya karantar da kai yaya manzan Allah ya ce a yi. Shin kana sallah ne kama wajadna alaihi aba'ana, yadda naga iyayena suna yi, tasowa ne a gidanmu naga ana sallah haka ne, ko kuma malami ne ya karantar da ni? Yanzu shikenan idan iyayenka sun yi kuskure a sallah sai ka ga yadda suke ka ɗauka, shikenan kai ma ka bi kuskure, ka zama ɗan nagada. Abin da ake jama'a, ilimin addini ba a cewa na gani a wurin wane ba hujja ba ne. Na gani a littafi gashi manzon Allah ya shine hujja. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka sallah irin ta manzon Allah, sallah irin ta manzon Allah jama'a. Manzon Allah yana wad'ul yumna alal yusra jama'a, yana ɗaura hannun shi akan sallah. Duk wani malami zai tabbatar maka matuƙar zai adalci shine sallah, ɗaura hannu a sallah shine yafi lada. Amma kai saboda kai ka jahilci lamarin, ba kai karatu ba, sai ka ɗauka wannan irin sallan da ake ɗaura hannu shine na 'yan izala. Jama'a, 'yan izala ba komi ba ne, ba su isa su kawo muku wannan ba, na manzan Allah ne. Su ma sun yi koyi da manzan Allah sai suka yi ƙoƙari jama'a. Amma wannan irin sallan duk wani mutumin kirki da yake koyi da manzan Allah irin ta ya kamata yi. Tare da cewa in ka sake hannunka a sallah ba ma zarginka cewa kayi, ba ma zarginka cewa sallanka ba ta yi ba. Amma kuma kar kai ka yi kuskure ka kyamaci wadda, kar ka yi kuskure ka kyamaci wadda ya ɗaura hannu. Kyamatan ɗaura hannu jama'a daidai yake da ka kyamaci abin da manzon Allah zai iya kai kama ga kafirci. An fahimta ko? Saboda haka jama'a wajibi ne a kanmu mu bi wannan tsari. Sannan wa mimma razaqnakum yunfiqun, Daga cikin abun da Allah ya azurta su suke ci, ba sa cin haram, ba sa zuwa su saci dukiyan al'umma, ba 'yan ta'adda ba ne, ba ɓarayi ba ne, su dai sun takaita ne akan iya abin da Allah ya azurta su. Kaga za ka nemi dukiyanka, ka zamo mai neman kuɗi, ka taimaki al'umma, ka yi sadaka, ka fitar da dukiyanka, kamar yadda sahabbai su.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.